Masu sauraro, barkamu da warhaka. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha Muradin Zuciya TV. Idan mai sauraro bai mance ba, har yanzu muna cikin littafin nan Hargitsin Rayuwa, wanda Umu Mu'az ta rubuta, ni Mama Hanifa da nake ƙoƙarin kamku nake ƙara tunasar da ku da ku danna mana subscribe. Sannan ku taɓa ƙaraurawa domin ci gaba da samun duk wani labari da zarar mun ɗora. Ku yi mana liking, ku yi mana comment, sannan ku mana sharing. Hargitsin Rayuwa kashi na 70. Wai, masha Allah Rahima, mai sunan ki tafi ki kyau gaskiya. Ta furta tana yar dariya kafin ta zame hoton na bayansa ya bayyana da bai kai wancan a tsufa ba, domin a wannan ta ƙara girma ta zama budurwa da a lokacin za ta iya kaiwa shekara 17. Da alama a makaranta ta ɗan hoton ganin jikinta sanye da uniform. Tsamtai tana ƙurewa cikakkiyar fuskar ta kallo da take dariya tamkar dai tana rikide mata zuwa fuskar da ta sani na hakika. Fuskar wa? Ta tambayi kanta da kanta. Fuskar mamanmu ba shakka, dariyarta da zubin haƙoranta irin na mamanmu ne. Sai dai mamanmu ba ta da jiki da kyan wannan mai kama da turawan. Tunaninta ya katse lokacin da ta tsinkayi muryar Amne, wacce ita ma ta kafe ta da ido tana nazarin yanayin da take hangowa a tare da ita. Ya kaka, ko kin san kanwata Rahima a wani waje ne? Kallon Amne te kamar za ta ce wani abu, sai kuma ta yi ɗan yaƙi tare da girgiza kanta lokacin da take ƙoƙarin mayar da hotunan cikin gidansu. A'a, ban san ta ba Amne. Allah sarki, Rahima kenan. Ƙanwata da muke uwa ɗaya uba ɗaya jal a duniya. Ya Allah, ka sa halin da na wanzu cikinsa tsawon shekarun nan akan rashin Rahima, Allah ka dawo mini da Rahimatullah. Ka sa muna da rabon sake ganawa a duniya. Amin Amne, suka amsa mata su duka fuskokinsu na bayyana alhini, musamman ya kaka wacce ta shiga wani irin hali na rudani da ganin hoton kalti Rahima ya jaza mata. Kwarai fuskar ta tsaya mata a zuci da cikin tunaninta. Babu wadatar natsuwa na sosai a tare da ita. Suka ƙara sayinin su zuwa gefen la'asar suka kama hanyar komawa gida. Rahima ta dubi ya kaka bayan mai adaidaita ya sauke su a dab da ƙofar gida. Ya kaka, daga dukkin wani iri, akwai damuwa ne? Kafin mu fita a gida ba haka kike ba. Kafin ya kakan ta bata amsa, Hajja ta yi karab ta amshe zancen. Ahab zai wuce batun wannan dan banzan dan 50 yake ko dan daudu. Idan har kika ce yar hudubar wofin nan da ya wasafa miki zaki ɗauka ki aza a rai, to kuwa kin kama kumfar teku. Domin wannan da kike ganin sa rabonsa da alasan alasan barka tun kwanansa 7 ran suna, babu alheri a tare da shi ko na aninin kwabo. Ato a ɗan kaikaice a kakan ta duba Hajja za ta yi magana, aka buɗo babbar ƙofar gidan, Dr. Hamza ya turo kan motarsa. Kallo guda ya yi wa gefen da ya kakan take, ya ɗauke kansa. Da sauri ya kaka ta wuce tana gyara zaman hijabinta. Ta bar Rahima da Hajja suna gaisawa da shi, inda yake tambayar su daga ina suke. Suka sanar da shi daga gidan Amne suke. Sosai ya ji daɗi tare da tambayar su yadda suka baro ta. Suka amsa masa da tana lafiya kalau. Daga haka ya wuce yana satar kallon madubin motarsa, inda ya hango bayan ya kakan tana tafiyar ta a hankali, dogon hijabin jikinta da yake kusan taɓa ƙasa bai ɓoye salon takun tafiyar ta irin na barewa ba. Ɗauke kai yayi ta lokacin da yake daidaita kan motarsa, ya hau titi ya cilla zuciyarsa cike da zulumin tunanin kan inda ya nufa. Kai tsaye ta sama unguwar da aka bashi tabbacin a nan gidan da matar nan da yake zaton innarsa ce take aiki. Duk kuwa da cewa duk cikin binciken da ya gabatar na tsawon satuka 2 bai samu wani abu da zai bashi tabbacin cewa ita ce ko ba ita bace ba. Amsa guda ɗaya ta tabbata a gare shi shine matar kurma ce kuma 'yar gudun hijira ce daga yankin Bama da take rayuwa tsakanin gidajen masu kuɗi, tana yin aikace-aikace da ita da tilon ɗanta mai kimanin shekaru 8. Yana shiga unguwar ya bi kwatancen gidan da aka ce tana aikin da su. Ya tsaya daga bakin babbar ƙofar gida ya nemi izinin shiga daga dattijon da ke gadin gidan. Ganinsa da dattijon cike da haiba da alamun wadata ya sa shi yin tunanin ko ire-iren mutanen da suke mu'amala ne da masu gidan. Don haka kai tsaye ya masa izinin shiga da motarsa har haraba cikin gidan. Bayan ya fito daga motarsa ya mika dattijon hannu suka yi musabaha. Baba, ina neman mamar Bulama ne. An ce nan gidan take aiki ko? To oho, kurma mamar Bulama, a ƙwarai kuwa nan take aiki. Idan ka miƙe wannan yar hanyar ka ƙure sashen su yana nan Daga hannunka na dama dan zaka ga wata ƙaramar ƙofa. Oh, to, sannu baba, na gode ƙwarai. Har ya fara taku sai kuma dattijan da yake bin bayansa da kallo ya dakatar da shi. Amma bawan Allah, na ce ko dai lafiya kake? Wata bangazar da ɗan yaron da ya kwaso da kudu yana gara gyare-gyarensa ya yi wa dattijan shi hana shi ƙarasa zancensa, ya yi taga-taga hular kansa ta faɗo. Da sauri Dr. Hamza ya kama masa yana masa sannu. A fusace ya ɗago kansa. Wannan akwai hatsabibin yaro, Bulama, Bulama, ai ko dan kai na yi fatan a kori uwarka daga gidan nan kafin ka kassara ni ko ma ka kar da ni baki ɗaya. Wallahi bawan Allah, a rana Bulama bai kuskure ni ba, ya kuskure ni so takwas. Kaga nan, ya nuna masa daidai muƙamuƙinsa da ya ɗan kumburo. Jiya jiya nan iyawar haka Bulaman ya auno mini jifan wani mulmulan dungur. Habawa, me ake da giggiwa irin ta 'ya'yan sansanin gudun hijira? Da tausayawa Dr. Hamza yake bashi haƙuri tare da yi masa sannu kafin ya sanya hannu cikin aljihunsa ya zaro gutar 1000 ya miƙa masa. Sannu baba, ga wannan ka saya man zafi ka shafa a wajen, ka kuma dinga sa ruwan ɗumi. Da sauri dattijon ya wuce kuɗin yana yar dariya. Kai to madalla, madalla bawan Allah, na gode. Ai ka gane kwatancen da ne maka ko na raka ka ne? Na gane baba, zan shiga da kaina. Kai tsaye doshi sashen, a ƙofar ya tsaya ya yi sallama, bai ji an amsa masa ba. Baki uku yana sallama ba amsa, cike da nutsuwa ya tura a ƙofar da take ta ƙarfe ya shiga faffaɗan filin da yake ɗauke da wasu ɗakuna guda uku daga kan wata 'yar baranda. Ya wuta idanunsa ya a filin wajen, daga gefe ya hanko ta a zaune tana soka allura da zare a jikin hular da take hannunta tana ɗinkawa. Ya mata kallon mintuna 2 masu kyau kafin ya fara taku yana kusantar ta, zuciyarsa cike da yaƙini kan kasancewarta innarsa. Kamar daga sama ya faɗo haka ya gan shi tsil a tsaye a gaban shi, ya yi banga-banga ya riƙe ƙugu. Dubansa ya mayar kansa, yaro ne da bai wuce shekaru 8 ba, fari kal da shi irin mamarsa. Launin idanunsa ya masa yanayi sosai da na wata da ya sani da a lokacin bai da damar zurfafa tunanin gano ta. Girarsa ya ɗaga yana kallon yadda yaron ya kankance ido yana wani kumburi kamar mai shirin dambace sa'ansa. Ya gane shi sarai, yaron nan ne dai da ya bangaje dattijon nan a waje. Murmushi ya yi tare da miƙa masa hannu. Salamu alaikum abokina, ni suna na Dokta. Tsuke baki ya sake yi kamar ya amsa cikin dakiya kafin ya amsa cikin dakiya, ni kuma sunana Bulama. Waye kake nema? Wancan mama ta ce, sunanta Mamar Bulama. Nan wajenmu ne masu aiki, can babbar ƙofar nan can nan ne wajen ku yan gayu. Mayar da hannunsa aljihu ya gyara tsayuwa yana murmushi tare da mayar da hankalinsa kan yaron, domin sosai yanayin wayansa da tsaurin idonsa ya burge shi. Wajen mamata ni ma na zo, ba wajen yan gayu ba. Da sauri Bulama ya katse shi. Waye mamar taka? Da baki Dr. Hamza ya cusa masa mamar Bulama da take nesa da su ta dukufa ɗinkinta, babu alamun ta san da tsayuwarsa a wajen. Ga mama ta can. Da sauri ya waiga ya dubi mamarsa, sai kuma ya dawo da ganin sa kan Dr. Hamza. Mama ta ce mamarka? Ya furta hakan yana bin shi da kallon mamaki daga sama har ƙasa. Dr. Hamza ya amsa masa yana ɗaga kai alamun tabbatarwa. Da gudu ya juya wajen mamarsa yana dariya, da murmushi ya bi bayansa zuwa inda take. Yana zuwa fadawa yi a kanta. Zabura ta yi da ya sa allurar da take ɗinki da ita ta soki hannunta. Dungure Bulama tai tana hararsa. Bata lura da kasancewarsa a wajen ba sai da ya kamo hannunta da ta riƙe tana duba wajen da allurar ta soke ta da har yake jini. Da firgici take kallonsa da ya sa ɗan hankici yana naɗe mata hannun, sannan ya ce da ita, a iya sani na uwa ba ta gudun ɗanta ko muni ko tsananin lamari. A matsayin da muka ajiye juna tun farkon fari, mun fi shaƙiƙan abokai kusanci. Ina zaton kin manta da kika ce ke za ki fara raka ni taɗi a wajen budurwata ranar da zan fara tsayawa da ita. Sai kuma gashi shekaru sun tafi sun yi nisa cikin wani irin bauɗaɗɗen lamari marar daɗi da har ɗan nan naki ya aure baki sani ba, kuma ba kya son sani. Ya ɗago kansa bayan ya gama naɗe mata hannun, ya kalli ƙwarar idanunta da suka sake bayyana masa tare da tabbatar masa ita ɗin ce dai. Da wani irin yanayi ya ce, Kalti, na san kina ji na, kin kuma gane ni. Idan ba za ki magantu domin na ba, ki magantu dan Amina. Ki dubi girman Allah, ki waiwayi yar uwarki, ki koma mata ko rayuwarmu za ta daidaita ga baki ɗaya. Kar a tuno da komai da ya riga ya faru ya wuce. Yanzu lokaci ne yayi na gyaruwar komai. Hawayen da suke sauka a idanunta ne suka ɗigo akan bayan hannunsa. Hannunsa ɗaya ya kai da nufin goge mata. Bulama wanda idanunsa suka kada suka ja yana dab da fashewa da kuka shi ma. Ya ture hannun Hamza, ya sa 'yan tafukansa biyu ya share mata hawayen kafin ya waigo gare shi. Kai ba yaron ta ba ne, tun daga shi ka sa ta kuka, ka tashi ka bar gurin nan. Ka fita, ya ce yana tura Dr. Hamza. Dr. Hamza ya miƙe a hankali ganin ta ki cewa komai, ga kuma hayaniyar Bulama da take ƙara damunsa. Ya yi taku biyu ta ya ji ta yi magana da sautin da baya fita mai kyau irin na bebaye. Juyowa ya sai ya ga ta miƙo masa hannuwanta irin yadda take masa tun suna yara. Da murmushi a fuskarsa ya koma yana sassarfa, ya harɗe yatsunsa a cikin nata, ya zuwa lokacin kuka take haikan. Laba'as, ki daina kuka Kalti, yake cewa ga ita da sigar rarrashi. Hawayenta ta goge, Bulama yana taya ta kafin ta sunkuya ta share rairayin da yake ƙasa, ta rubuta masa da yaran su. Ta yi rayuwa bayan bana nan. Kafin ya amsa mata ta sake ya rubuta masa wata kalmar, na yi kewarta sosai. A taƙaice ba ta labarin Amni da mafi yawa ya fi karkata ga halin damuwar da take ciki akan rashin ta. Ya ɗora ta sanar da ita rabuwar auren iyayensa da haifar da rudani tare da karuwar zubar hawayenta. Ƙarshe roƙe ta ta zo ya kai ta wajen 'yar uwarta. Nan ya ga sabon ɓacin rai akan fuskarta kafin ta turje ta nuna ƙin amincewarta da batun. Duk yadda yake zaton lamarin zai kasance ya wuce haka, domin kuwa a ƙarshe ta sanar da shi muddin ya matsa kan batun komawarta gida za ta bar inda ya sani ta sake ɓoyewa, ita ba za ta taɓa komawa gida ba. A can ƙasar Rochester, New York, cikin kwanakin da suka biyo bayan zuwan Falmata asibiti tare da fara shan maganinta sosai, aka samu ci gaba ga lafiyar idanunta, inda cikin satinta na biyu da fara shan maganin ya zamana tana iya ganin alamun haske fayo, amma ba ta ganin hoto. Hasken ma wasu lokutan yana zama babu, a wasu lokutan kuma yana mata yawa sosai ta yadda har take gagara buɗe idanun. Hakan yasa da ta yi wa likitan ƙorafi sai ya bata shawarwari ta nemi tabarau da ake amfani da su wajen rage ƙarfin hasken rana, wato tabarau masu duhun launi. Bayan haka kuma ya sake shawartar ta akan amfani da sandar makafi, white cane, domin zai taimaka mata wajen gudanar da al'amuranta na yau da kullum a sabbin wuraren da bata kai ga sani ba. Zai kuma bata kariya tare da zama garkuwa a gare ta. Don haka Biya Muradi ya tafi kanti da kansa ya zaɓo mata tabaro masu kyan siffa na mata tare da siyo mata sandunan har guda biyu. Falmata wacce tun ranar da ta saurari hirar Biya Muradi da Maimunatu duk da ta zama wata iri, damuwa ta yi mata yawa, sannan yar sakewar da ta fara yi da shi ma duk ta bi ta daina, ta koma ta kura kanta kamar farkon aurensu. A hankali ta lura da yawan yin wasa da waya da mata biyu da yake yi daga barandar gidan ta waje. Ta gane su biyu ne ta yanda daga ya gama waya da ɗayar yake kiran ɗayar, sai dai ko kusa ta ƙi yadda ta sake sauraron hirarsa da ta lura shi ma bai son ta ji, tunda fita yake yi idan zai yi wayar, sannan ko mama bai yadda ta bi shi ba. A ɓangaren Biyamura shi ma shirin Falmata tare da damuwar da take ciki ya fara damunsa, sai kafa kafa yake yi da ita, yana ta bin hanyoyin ganin ya dawo mata da walwalarta kamar farkon zuwansu. A yau ma yana zaune tare da su a falo, mama tana wasanta a gefe da tilin kayan wasan da ya sayo mata su tari guda tari guda, tarkace iri-iri. Wayarsa ta yi ƙara alamun shigowar kira. Hannunsa da yake dafe da kansa da ke ɗan masa ciwo sama-sama ya janye daga kan shi tare da yunƙurawa ya zauna sosai ya ɗauki wayarsa. Ganin wanda yake kiran nasa ya sa shi tattaro duk wata natsuwarsa. Assalamu alaikum mai martaba, barka da warhaka, da fatan alkhairi. Daga can mai martaba ya amsa masa suka gaisa kafin ya jefo masa tambayar da ta so ruɗa shi da farko. Yusufa, wa ke tare da kai nan ƙasar Amurka? Ka ce bisa ga aiki ka taho nan ko?
Satan kallon Falmata wacce take zaune daga gefe a ƙasa, sai ya miƙe ya fita. Ba ta ganin sa, amma ta ji takun barin sa wajen. Ajiyar zuciya ta sauke, tana jin damuwarta na sabunta na ƙara damunta. Wayar zai je ya yi da su ko? Ta ayyana hakan a cikin ranta. Ranka ya daɗe, bisa aiki na zo nan, kuma tare muke da abokan aiki na kamar yadda na faɗi tun farko. Daga ɓangaren mai martaba Sarki Abdulaziz ya shiru yana nazari kafin ya amsa. Madalla, Allah shi taimaka, yaushe kake dawowa? Cike da jin daɗi Yusufan ya amsa da ƙasa da watanni 4 ko 5, ranka shi daɗe. Allah shi dawo da ku lafiya, ka tsayar da gaskiya cikin dukkanin lamuranka, sannan ka tsananta addu'a. Ya amsa da to, na gode sosai, ranka shi daɗe. Suka yi sallama. Ajiyar zuciya sauke yana nazarin kalmomin mai martabar, kamar akwai dalilin yin su, musamman ma tambayar da ya masa a farko. Nisa waye kana ya dubi fuskar wayarsa, ya ga agogon ƙarfe 3 na yamma ta kusa. Can gida Najeriya yanzu 9 na dare ne kenan. Mai martaba yana sashinsa suka yi waya bai tare da Hajiya Umma, domin da zai haɗa su su gaisa. Kawar da tunanin ya ta hanyar lalubo layin wayar Maimunatu. Bata jima ba tana ƙara ba ta ɗaga cike da salanta na kwarkwasa wanda yake da tasiri gare sosai gare shi. Yana nan a tsaye wajen ya kwashe fiye da rabin awa yana hirar da ita ke tsawaita masu ita ta hanyar amfani da daɗaɗɗen kalmominta da suke ɗumama masa zuciyar da jiki daga barin jin matsanancin sanyin da ke farfajiyar sashen. Da ƙyar suka rabu kafin ya kira Siyama. Sama-sama suka yi hirar da ya fi karkata ga tambayar lamuran da suka shafi 'yarsa. Ita kuma Siyama ta fi damuwa da lafiyarsa tare da lamuransa na yau da kullum. Bayan sun gama waya ya maida ta aljihu, ya ɗaga kai yana kallon yadda garin yake lulluɓe da tsananin sanyi. Juyawa ya koma cikin nan ciki, nan ya tarar da irin barnar da mama take yi, ta gangama wuta sosai a ɗan wajen hura wutar, har wutar ta fito waje tana gab da kama 'yan ƙananun kayan wasan da ta riga ta jefa wasu cikin wutar, da hakan ya sa wutar ƙara ruruwa sosai. Mama, me kike yi haka ne? Ya ce da maɗaukakin sauti da ya sa daga mama har ita kanta Falmata suka firgita. Da sauri Falmata ta yunkura tana laliban mama cikin tambayar me take yi. Biya muraɗi da takaicin yadda Falmata take yin jigum kamar mutum butumi ya fara isassa, ya dube ta a fusace. Ta yaya za ki iya sanin me take yi bayan baki da wani aiki sai tunanin wofi, tamkar kin fi kowa damuwa a duniya? Setin da yake Falmatan ta maida ganinta da kalamansa suka tunzura ta, ƙari da takaicin hirar da yake yi da matan banza a zatonta. Murya ta babu ƙarfi sosai ta ce, eh, aini miskiniya ce mara ido da ba ta wuce mabaraciya ba, da zai fi dacewa a cikin matan da kake taɗi da su kullum, ka auri ɗaya da za ta dinga kula da gida sosai mana. Cak ya tsaya daga tattara kayan wasan mama, ya maida ganin kanta. Yanzu ya samu ƙarin hasken akan yadda ta sauya yake ganin ta koyaushe cikin fushi da ɓacin rai, ashe kishi ne ke cin ranta. Murmushi ya bar abin da yake tare da dawowa gefen ta ya zauna, ya riƙo hannunta, tausasa muryar saye yana mai tsare ta da idanu ya ce, Falmata, ki saurare ni ki ji abin da zan faɗa miki a yanzu, domin shi zai amfanar da mu ni da ke. Matan da kike ji ina waya da su, su biyu ba matan banza ba ne, mata na ne su ma kamar yadda kike matata. Kamar ya caka mata wuka sai ta zame hannunta daga cikin nasan, bakin na motsi a hankali. Bai kula da yanayinta ba saboda ya shirya faɗa mata gaskiya a yanzu. Ya sake riƙo hannunta tare da ci gaba da magana. Fatima, ki yi haƙuri, amma yau za ni faɗa miki dukkanin haƙiƙanin gaskiya bisa kaina. Bai jira amsar ta ba ya shiga bata labarin ko shi wane ne tiryan tiryan, tun daga sunansa na gaskiya, kasancewarsa ɗan sarki, aikinsa, zuwansa Najeriya, aurensa da matansa. Abu guda ya ɓoye mata haƙiƙanin dangantakarsa da ya kaka. Tamkar a mafarki haka Fatima ta tsinci wasu kalmomin nasa cikin wani irin yanayi da ta gaza tantance wane iri ne. Murya ta can ƙasan makoshinta ta ce da shi, duk cikin labarin da ka bani baka faɗa mini lokacin da kuka yi aure da 'yar uwata ba. Mukut Yusuf ya haɗiye busasshen yawu. Tambayar ta zo masa a bazata, ta yi masa duran mikiya, bai kuma shirya amsa mata, bai kuma shirya amsar ta ba a yanzu. To masu sauraro, duka nima ina ga a nan zan dakata, sai idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da Amsar da Yusufa zai ba Falmata. Ni Mama Hanifa nake cewa mu wuni lafiya.